الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Na'am. Wannan sura kenan, suratul juma'ati, wadda kuma madaniya ce, an saukar da ita bayan hijira, tana da ayoyi 11. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai, yusabbihu lillahi, yana tsarkake Ubangiji. Ma'ana komai da ka sani yana tsarkake Ubangiji. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yawwa, abin da yasa aka ji ana cewa sama da ƙasa, saboda iya abin da shi hankalin ɗan adam ya ritsa kenan sama da ƙasa. Abin da yake bayan nan mutum bai sani ba. To shi yasa shi kuma Alƙur'ani tanazzuli ne, ana yi wa mutum magana ne da irin abin da hankalinsa zai ɗauka. Amma ma'ana komai yana tasbihi ga Allah, wanda yake almaliki, Ubangiji wanda yake wato wanda yake mai mulkin komai, komai yana da cikin damƙarsa, shi yake da mulkin komai. Gashi kuma alƙudusi, wanda yake tsarkakakke, wanda yake abin tsarkakewa da duk abin da bai cancanta gare shi ba. Al'azizul Hakim, wanda yake mabuwayi, ya buwaya, gashi kuma gwani a cikin aikinsa. Yawa, shi yake ajiye abu inda ya dace, shi ne wanda in yi abu to haka abin ya dace. Yawa, Allah kenan. Na'am.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Shine wannan fashi Ubangiji da ya aiko rasulan, wani babban manzo, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, fil ummiyina, a cikin ummiyai, su ne Larabawa. In aka ce ummi, shine wanda bai san rubutu ba, bai san kuma karatu ba, baya rubutu baya karatu. To maza Allah a cikin Ubangiji sai ya aiko shi a cikinsu. Yawwa, minhum, wanda yake daga cikinsu kuma ya aiko zuwa gare su, kuma minhum, daga cikinsu yake, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga shine za ga a cikin hadisi Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsub. Mu al'umma ce wadda suke ummiyai, wanda ba ma yin lissafi, ba ma yin rubutu. Kuma kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikin jama'a wanda suke ummiyai, shi ma kuma ummi, wannan ya daɗa fito, ya daɗa nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda inda a ce ya fito a cikin al'ummatai wanda masana ne, sun iya rubutu, sun san sha'anin littafi, sai a ce ko ya koyo daga gare su ne ko dama. To amma sai Ubangiji ya kawo manzo Allah a cikin al'ummar da su ma ba san rubutu ba, ba san karatu ba, ya fito a cikinsu, kuma a haka ya zo da ilimin farko da na ƙarshe, ya zo da ilimin komai, ya faɗi duk abin da za a yi da tun daga farkon halittar Allah har zuwa ƙarshen halittar Allah, sai da manzon Allah ya faɗa. Yana na cikin Sahihul Bukhari a cikin hadisin Huzaifah bin Yamani, da Tirmidhi ma ya fitar da shi. Komai sai da manzon Allah ya faɗi duk abin da zai faru. Gashi kuma ya zo a cikin al'ummar da ba sa karatu, ba sa rubutu, shi ma kuma daga cikinsu yake sallallahu alaihi wasallama.
Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, shine alqur'ani, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga shirku, wa yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su littafi, shine dai alqur'ani, wal hikimata, da kuma hikima, shine irin abin da yake cikin sa na hikimomi, yawwa, na ahkam, abin da ya cikin sa na hukunce hukunci. Wasu kuma malamu sun ce hikima a nan shine irin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa in kanu min qablu, cewa su sun kasance min qablu, tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su Larabawa lafi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake mabayyani, bayyanannen bata, sai da manzon Allah ya zo sannan kuma shirya ta zo musu. Na'am.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Wa akharina minhum, da kuma wasu, wato adafi akan can ummiyina kenan, shine wanda ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam fil ummiyina, a cikin ummiyai, wa akharina, da kuma wasu, minhum, wa wanda suke minhum, ma'ana wanda suke masu zuwa su ne a bayansu, wanda za su zo bayan Larabawa daga nan kuma har ila yawmal qiyamati, manzon Allah rasuli ne zuwa gare su. Yawwa, shi ne za ka ga abin da ya nuna ma haka, shi ne kaga shi risalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato gamammiya ce, kamar yadda a cikin hadisin Buhari da Muslim manzo Allah yake faɗan hususiyar da Allah yake bance shi akan annabawa. Daga ci ya ce wa bu'istu ilal khalqi kafatan, an aiko ni zuwa ga halitta ga baki ɗaya. Shi yasa Imam Suyuti a cikin littafinsa na da yau Muslim shari sai ya ce wannan shi nuna manzon Allah rasuli ne zuwa ga kowa, har dutsina, har bishiyoyi, har abin da baya magana, abin da baya motsi, komai, har mala'ika ma. Kuma abin da kaga Alqur'ani da nuna haka, inda yake cewa tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, sai ya ce alamina, ma'ana duk abin da ba Allah ba manzon Allah rasuli ne zuwa gare shi. Lamma yalhaqu bihim, wa'inda ba su riske su ba su na bayan can a cikin sabiƙanci da kuma fadala, su ne sahabban manzon Allah, su ne na farko, su wanda za su zo wanda suke wa akharina minhum din, ma'ana wanda lamma yalhaqu bihim, ai ba su riski su wa'incan na baya ba. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine al-azizu wanda yake mabuwayi, Hakim kuma gwani a cikin mulkinsa. Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Zalika, wannan ma'ana yana ishara zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da wayanda aka ambata tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to fadalillahi ne yutihi man yasha'u, da yake ba da ita ga wanda ya so, irin abin da Allah ya musu. Wallahu zul fadlil azim, Allah kuma ma'abocin fadala ne, farla wadda take mai girma. Na'am.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Masalalladina humilut Taurata, kwatancin wa'annan da aka ɗora musu yin aiki da Attaura, su ne Yahudu, sun malam ya hamiluha, sannan sai kuma ba su yi aiki da Attauran ba. Annabin Allah Annabi Musa ya zo musu da Attaura, sai kuma ba su yi aiki da Attaura ba, sai ya zama masu irin abin da Attaura take nunawa na siffofin manzon Allah, sai suke binne wannan. Ta gagga musu manzon Allah zai zo yana da kama kaza, yana da kama kaza, ana yabon shugaba a cikin Attaura. Irin ayan nan ta zo, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzal lil ummiyina sammaituka mutawakkila. Duk wannan a cikin Attaura ake faɗar annabi, duk sai suke rurrufe shi, ya zama ba su yi aiki da shi ba. Da manzo Allah kuma ya bayyana, sai kuma ya zama ba su sallama wa annabi ba. To shine ya ce kamar salal himari, kamar kwatancin jaki ne ya hamila asfara, da yake ɗaukan kayan littattafai. Yawwa, kamar jaki ne da yake ɗaukan kayan littattafai na rashin amfaninsu da ita Attaura ɗin.
Bisa masal qaumin ladina kazzabu bi ayatillah, tur da wannan kwatancen wayannan mutane da suke ƙaryatawa da ayoyin Allah, wanda su ayoyin nan kuma suna masu gasgata annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wallahu la yahdil qawmaz zalimin, Ubangiji Allah baya shiryar mutane wanda suka azzalimai, su ne kafirai. Na'am.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am, qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum annakum awliya'u lillah. Ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce ya ku wa'annan wa'anda suka yi riko da Yahudanci, idan kuna raya cewa haƙiƙa ku masoyan Allah ne kuma bayan mutane, to fatamanna wul mauta, to ku buraci mutuwa mana, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin rayawa da kuke yi cewa ku masoyan Allah ne, to ku buraci mutuwa mana. Ai duk masoyi zai dinga burin haɗuwa da masoyinsa. In dai kuna ikirarin ku masoyin Allah ne, to ku dinga burin mutuwa mana. Duk masoyin Allah wanda yake son Allah, yake son ba zai dinga tsoron mutuwa ba, ya san mutuwa zai je haɗu da masoyinsa ne. Yawwa, to su kuma suna cewa su masoya Allah ne, su da washi ne, kuma ba wanda zai shiga aljanna in ba su ba. Wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan wa nasara, haka suke cewa daga ba yahude sai nasari shine zai shiga aljanna, saboda su hasuna dangana kansu wasu kamar 'ya'ya ne na Allah, subhanallahi, ko kuma su kaɗai ne masoya Allah. To shine aka alqur'ani musu wannan, yawa wannan tahaddin. Kuma kaga an ce har yau bai hude ba zai buraci mutuwa ba, da yau ɗin nan zai buraci mutuwa kuma sai ya mutu din atake. Na'am, to muje. Wala yatamannawnahu, Allah ya ce ba za su burace shi ba abadan, har abada, bima qadama taydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar na yin kafirci, ma'ana abin da suka aikata. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne bizzalimin da su kafiran.
ولا يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Na'am.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Qul innal mauta allazi tafirruna minhu, ka gaya musu ya Rasulullah, haƙiƙa mutuwan nan da kuke guje mata, fa innahu mulaqikum, to haƙiƙa ita fa mutuwa fa mai haɗuwa da ku ne. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa mai haɗuwa da mutuwa ne. Summa turadduna, sannan kuma za a juyo da ku ila alimul ghaibi wa shahadati, zuwa wanda yake masanin ɓoye da masanin sarari da ɓoye, matsayin fili da ɓoye, shine Allah. Fa yunabbi'ukum, kuma zai ba ku sanar da ku, ya ba ku labarin abin da kuka zama kuna aikatawa, abin da duk ku aikata zai ba ku labari, kuma zai saka ya muku akan haka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati, idan aka yi kiran sallah min yawmil juma'ati, a ranar juma'a, fas'au ila zikrillahi, to ku zartu, ma'ana ku fara kuma shirye-shiryen tafiya ila zikrillahi, zuwa wajen sallar juma'a. Wa zarul bai'a, ku rabu da ku bar ƙulla cinikayya. To kaga a nan wajen shine abin da Imam Maliku yake faɗa, yake cewa a cikin Muwaɗɗa dukkan wani sa'ayu a cikin Alƙur'ani Ya ce yana ba wai yana nufin garaje ba da gaggawa, ya ce al'amalu ne, in ji Imam Maliku. Ya ce yana nufin al'amala, aiki. Shi ne ka yake cewa nan da Allah yake cewa idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi, ma'ana ba ku yi gaggawa zuwa ga juma'a ba, ai gaggawa. Saboda in ka duba a cikin hadisin Bukhari da Muslimu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga barin mutum in zai je sallah ya tafi yana gaggawa yana gudu. Manzo Allah ya hani zuwa ga wannan da yake cewa a cikin hadisin iza qimatu salatu, idan aka tsaye da sallah, fatu wala tatuwa wa antum tasawuna, kada ku zo gurin sallah kuna gaggawa kuna gudu, fatuha bis sakina, ku zo gurin sallah cikin nutsuwa. Fama adaraktum fasallu, abin da kuka rizka ku yi kenan ku yi, wa ma fatakum, abin da ya tsere muku fa'atun muku cika shi. Yawa, to a nan wajen suka ce ma'ana fasau din, Imam Malik ya ce al'amali kenan, kuma azartu ko a ci gaba da shirye-shiryen kuma tafiya wajen sallar juma'a. To shine kaga nan wajen shi kiran sallah na juma'a, kamar yadda aka sani a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato ana yin sa ne a yayin da liman ya zo ya zauna a kan mumbari. Shine lokacin da ake zikirin, ake kiran sallar juma'a. Zamanin sai na Abubakar haka ne, zamanin sai na Umar haka ne, sai a zamanin sai na Usmanu a rabin shekaru na imararsa na halifancinsa, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ƙara kiran sallah, sai ya zama kiran sallah guda uku in ka lissafa har da iƙama, ita ma kiran sallah ce. Yawwa, sai shi ne ya ƙara kiran sallan farko da ake cewa nan Bahaushe ce kiran sallan wanka. To shi sai na Usmanu shi ya ƙara wannan. Za a je a wani waje Zaurabu a nan Madina, sai a je a yi kiran sallah a nan wajen, shi ne na farko. To daga baya kuma sai kuma na biyun shi ne wanda in liman ya zo ya zauna a kan mumbari kuma sai a zo a yi shi. To shi ne Allah yake kira nan wajen, in dai aka ce an yi kiran sallar juma'a, to kuma shi kenan kuma azartu kuma cikin tafiya wajen sallar juma'a. To shi ne Allah ya ce wa zarul bai'a, kuma a rabu da dukkanin ƙulla wani cinikayya, duk abin da ya kama da ciniki ma, in dai aka kiran sallar juma'a, lokacin juma'a ya shigo a ranar juma'a, rana ta zawali, to ba a yi. Yawwa, kamar siyar, kai ka siyar ko a siyar ma, duk wannan ba a yi, Allah ya hana. Kamar irin abin da zai zamo ko da irin abubuwan da suka shafi sha'anin ciniki ne, ko sha'anin kamar ijara a kullata, to in dai harkar ciniki ne, to in dai lokacin juma'a ya zo, to wannan ba a yi. Ka a gurin Imam Maliku ma, ko an kulla ciniki a cikin wannan lokacin, ya ce za a ɓata cinikin. In shari'a ta san wannan cinikin kuma, to kuma za a zo za a ɓata wannan cinikin. To shi kenan sai a kiyaye. In da aka ce juma'a ta shigo kuma, to sai a dakatar da duk wani ciniki, kuma sai a je a zarce zuwa sha'anin juma'a. Zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance kun san cewa wannan alheri ne gare ku, to ku aikata shi. Na'am.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Fa iza qudiyatus salatu, idan kuma aka ƙare sallar juma'a, fantashiru fil ardi, Allah yake ku watsu kuma a ban ƙasa, kowa kuma ya tafiyarsa a cikin ƙasa. Wannan amri ibahatin ne, umarni ne na halacci, ba umarni ne na wajabci ba. Inda na wajabci ne, to kuma aka ƙare sallar juma'a dole kuwa kuma ya fita. To umarni ne na cewa an halatta muku yi haka ɗin. Yawwa, wabtagu min fadlillah, kuma ku nema daga cikin fadalar Ubangiji, wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna, cewa ku kwara bauta. Kaga a nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin ayan nan cewa idan an ƙare zikirin juma'a, mu fita mu nema daga farla Allah, kuma mu ambaci Allah. Idan an ƙare sallar juma'a, a cikin wannan ayar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana idan an ƙare sallar juma'a, to mu nema daga farlar Ubangiji mu fita, sannan kuma mu ambaci Allah ambato mai yawa. Shine za ga a cikin ɗariƙar Tijjaniya, yayin da aka yi ranar juma'a da yamma, sai a zauna a yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah ba adadi kuma mai yawa, saboda wannan umarnin na Ubangiji.
Yawwa, sai mi ta zikiri, mi ta zikiri, saboda Allah ya ce idan aka ƙare sallar juma'a, ku watsa a ban ƙasa, ku nema daga farla Allah, kuma ku ambaci Allah ambato mai yawa, cewa ku kwara bauta. Sai mu zauna mi ta yi. Kaga ɗaya daga cikin rukuninmu na ɗariƙar Tijjaniya kenan, muna bin wannan umarnin ne na Allah, zikirin juma'a da muke yi. Sai kuma ɗaya daga cikin ɓangare na biyu na ɗariƙar Tijjaniya shine lazamin safa da muke yi. Shi kuma istighfari muke, salatin annabi muke, la ilaha illallah muke yi. Shi kuma muna yi ne a sirran, saboda kaga yana cewa a cikin hadisi ingantacce, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Daga manzo Allah, Allah ya ce duk wanda ya ambace ni a ɓoye, zan ambace shi a ɓoye. Sai mu zo sai mu yi shi a ɓoye dan Allah ambace mu a ɓoye. Da yamma ma mu zo mu maimaita istighfari da salati da hailala dan Allah shi ma ya ambace mu a ɓoye, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi. Sai kuma mu zo mu wazifa, ita kuma ita ma istighfari da salati da hailala da dogon salati jawharatul kamali, wadda ta tattare gaisuwa da manzon Allah, salati ga annabi da yaban manzon Allah. Shi ma sai mu yi a bayyane, saboda faɗinsa da ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, wanda ya ambace ni a fili, ni ma zan ambace shi a fili. Kaga in mun tashi in mun yi, mu ma Allah zai ambace mu a cikin mala'ikunsa, saboda mun ambace shi a fili a cikin jama'a. Yawwa, wannan kaga shine ɗariƙa kenan. Na'am. Muje.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Ita wannan aya ta sauka ne kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari a cikin hadisin Jabir dan Abdullahi, yake cewa lokacin suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a wajen sallar juma'a, manzo Allah yana cikin huɗuba, sai ga wani ayiri nan ya zo. An ce daman lokaci ne kamar tsadar abubuwa a wannan lokacin, yadda wasu shashin malamai suka faɗa. To sai gashi nan an shigo da kayayyaki na 'yan kasuwa, wanda a nan lokacin an shigo da kayayyaki na 'yan kasuwa a kowane abu da ake wanda ake ganewa. Shikenan shigo wasu ke da wuya, shikenan faharaju ilaiha, duk sahabbai suka tafi gurin wannan ayarin da ya zo, hatta lam yabqa ma'ahu sallallahu alaihi wasallama illa 12 rajula, har sai da ya zama ba wanda suka wanzu tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama sai mutum 12 su suke tare da annabi. To a nan ne sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar. Kuma a lokacin an ce ita huɗubar ta juma'a ana yin ta ne wato bayan sallah, kamar yadda ake yin ta idi. In sallar ake fara yi sai a yi huɗuba. To an yi sallar ne, an yi huɗubar, wasu daga ciki sun ɗauka shi kenan, tun da an yi sallah ai shi kenan. Kuma an ce a cikin malamai sun faɗa, sun ce a cikin wanda suka wanzu tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama akwai waɗannan manya-manya alhulafa'ur rashiduna, su suna nan tare da annabi. Akwai shi Jabiru, sun ce ma wasu sun ce akwai Bilama da kuma wasu manya-manya daga cikin sahabbai. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha. Idan suka ga wani ciniki aw lahawan ko wani abin shagaltarwa, abin da zai shagaltar, to in faddu ilaiha, sai su miƙe zuwa gare su, zuwa wannan cinikin. Wata kuka ƙa'iman, sai su baka ya Rasulallah a cikin huɗu ba ƙa'iman kana tsaye. Ƙul, ka gaya musu, ma inda Allah ya khairun, abin da yake gurin Allah shine mafi alkhairi, shi yafi alkhairi minan lahawi, daga wannan abin shagartawar, wa minan tijarati, daga kuma cinikin. Wallahu khairur raziqin, Allah shine fiyayyen masu azurtawa. Ko da akwai wani mai azurtawa, to azurtawarsa mujazi ne. Allah haƙiƙa shine haƙiƙan mai azurtawa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Wannan suratul munafiquna kenan, ita ma madaniya ce, ta sauka a bayan hijira.
Tana da ayoyi 11. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah. Ubangiji yake ga shugaba haka, yake cewa a yayin da munafikai suka zo maka, qalu suna faɗa da harsunansu su ce saɓanin abin da yake cikin zuciyoyinsu, sai su ce wallahi mun shaida haƙiƙa kai ma'aikin Allah ne. Wannan kuma suna faɗa ne da baki. Wallahu ya alam innaka la rasuluhu. Allah ya ce wallahi Ubangiji Allah da kansa ya san cewa haƙiƙa kai wallahi kai manzansa ne. Din za ka san girman lamarin annabi, kaga Ubangiji har rantsuwa yake masa. Yawwa, in ala takadiri misali in kan ayi wa bawanka magana yanzu, ko wani ɗanka kake wa magana ko wani yaronka a kasuwa ko a gurin ake, ba sai kai man rantsuwa ba ko? In ya ce ma rantse ma, ai zaka ce kai ni zaka ce in ma rantsuwa, ko zaka ce ma ai kaza abu kaza. To amma saboda girman annabi a gurin Allah sai ga Allah har rantsuwa yake masa. Wallahu ya'lamu, ai Allah ya sani, innaka haƙiƙa kai wallahi ya rasulullahi rasuluhu, wallahi kai ma'aikinsa ne. Wallahu ya shadu, Allah kuma ya shaida, ma'ana ya sani, innal munafiqina, su wa'annan munafikan lakazubuna, lalle maƙaryata ne, ƙarya suke, abinda suka zo suka faɗa saɓanin abin da yake cikin zuciyoyinsu ne. Na'am.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ittakhadhu aymanahum junnatan, su wayannan munafikai sun riƙi rantsarantsansu, rantsarantsan da suke yi ta zame musu wato garkuwa, ma'ana ta zame musu kariya akan dukiyoyinsu da jininsu. Fasaddu, don haka sai suka tsare da wannan rantsarantsan nasu, suka tsare wato suka tsare mutane an sabilillahi, gabarin tafarkin Ubangiji, shine ma'ana gabarin jihadi a cikin ɗaukaka Allah. Innahum haƙiƙa su sa'a ma kanu ya amaluna, abinda suke aikatawa ya munanta. Na'am.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Zalika, ai wannan mummunan aikin nasu sababinsa saboda cewa su sun yi imani ne da harshe, sun makafaru, sannan kuma suka zo suka kafirce da zuciyarsu. Faɗo biyan ala qulubihim, sai Allah ya yimki afsa zuciyoyinsu, ma'ana Allah ya rufe zuciyarsu, wani alheri ba zai shiga ba. Fahim la yafqahun, dan haka su ba sa fahimtar imani.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya ce wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, idan ka gansu su munafikan nan jikinsu zai ƙayatar da kai saboda kyawun jikinsu. Wa in yaqulu tasma'a liqawlihim, idan kuma suka zo suna zance to za ka yi sauraron maganganunsu saboda fasahar da take cikin zancensu. Ka annamun kushubin, kai ka ce su wasu kamar wasu itatuwa ne musannadatin, ababen jinginawa a jikin garu, ga su a jingine amma ba amfani, ga su kyawawa, ga su kyawawa amma kuma babu maganar imani. Shine kaga Abdullahi bin Abbas yake cewa tunda su munafikan nan, shugaban munafikan shine Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, ya ce mutum ne wanda yake daman mai jiki kuma gashi lafiyayye, ga kuma Allah ya bashi harshe, Allah ya bashi harshe. Shine Abdullahi, shi Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul. Yawwa, kuma yawancin su ma ragowar munafikan an ce su ma irinsa ne. Kuma yawanci kafin zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, su munafikan nan su ma haka suke, za gan su kyawawa ne haka shi ma shi. To shi ne a nan wajen kaga Ubangiji da duk yana tona musu asiri, yana tona su munafikan asiri. Ya hasabuna kulla sayhatan alaihim, suna zaton dukkanin wata tsawa da aka yi kamar irin shela a zo a fita yaƙi, Ko kuma shelan wani abu ya fada ya bata alaihim, suna zaton wannan wato tsawar a kansu take, saboda abin da yake cikin zuciyarsu na tsoro, suna zaton wani abu zai iya sauka a kansu wanda zai bayyana, zai tona musu asiri ko kuma ya halatta jinanansu. Allah ya ce humul adu fa hazarhum, su makiya ne, su wannan munafikan makiya ne. Allah yake ga manzon Allah, dan haka ka kiyaye su. Qatalahumullahu, Ubangiji ya tsine musu, Ubangiji ya halakar da su. Anna yufakuna, ta yaya kuma ake juyar da su ga barin imani bayan duk irin dalilan da suka bayyana na imani? Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Na'am, ita wannan surar, suratul munafiquna, ta sauka ne lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 4 da hijira, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita wato gazwatul muraisi'i, gazwatul muraisi'i, wato inda shine yaƙin da aka yaƙi su wannan Banil Mustaliqi, wanda labari ne ya zo cewa su wannan ƙabilar suna shirya runduna za su faɗo cikin Madina. Don haka shugaba sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa aka fita zuwa gare su. To wanda a hanyar dawowa ne wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan tafiya Allah ya saukar da wannan surar, Allah yake buɗa asirin su wa'annan munafukai. To shine Ubangiji lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan surar, Allah yake buɗe asirin su munafukan nan. To an ce wasu daga cikin jama'ar su munafukan nan wanda suke muminai sai suka ji suka samu su Abdullahi bin Ubayy bin Salul, suke ce musu, ku ka kai can ku, kun halakar da kawunanku, ku zo gurin manzon Allah, ku zo ku nemi tuba zuwa gare shi. Wannan munafincin da kuke yi da suna yi a ɓoye, to yanzu Allah bayyana asirinsu, ku zo ku tuba, ku roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema muku gafara. To an ce shi Abdullahi dan Salulu sai dinga karkatar da kansa irin kamar irin na yaƙi, ko kuma bai ɗauki abu da muhimmanci ba, ya dinga karkatar da kansa. To shine har suke ce musu, to mun muku ishara kan imani, kun ƙi, kun ƙi, kun ƙi. Shine wai ke cewa wai ya suke, shi dan Ubayy dan Salulu yake cewa nan da suke bai shawara, wai ya suke so yayi ne, bacin duk abin da ba yayi imanin ba ne, su suke kuma sai ya je yayi sujjada ga janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama, wai yake faɗar haka shi dan Ubayy dan Salul. To shine Allah sai yake faɗa a cikin nan wajen a wannan ayar, wa iza qila lahum, idan aka ce da su ta'alau, ku tawo, kuna masu neman hanzari, yastaghfir lakum rasulullahi, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nema muku gafara, lawawra ru'usahum, sai ga suna karkatar da kawunan su, wa ra'aytahum yusadduna wa hum mustakbiruna, sai ka gansu suna bujira ga barin abin da ake gaya musu, sai kuma a halin su suna masu yin girman kai. Na'am.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, daidai ne gare su ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, lai yaghfir Allahu lahum, Ubangiji ba zai gafarta musu ba. To kaga shikenan Allah ya tabbatar tun azal cewa ba za su tuba ba. Inna Allah la yahdil qawmal fasiqina, Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya shiryar wani mutane wanda suka fasikai. Na'am.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Na'am, humul lazina, su ne wa'annan yaquluna da suke cewa abokansu daga cikin mutanen Madina, la tunfiqu ala man inda Rasulullah, Wai kada ku ciyar da wanda yake tare da annabi daga cikin muhajirai hatta yan faddu, har sai sun watse sun rabu da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan kwadish ya faru ne akan hanya ta dawa daga shi wannan yaƙi ga zuwatul maraisi'i. Akan hanya to an zo sai aka samu kamar rashin jituwa, kamar fada tsakanin wani mutumin Madina da kuma wani ajiri na Sayyidina Umar. To da fada ya haɗa su, sai shi mutumin Madinan sai yake cewa ya ku mutanen Madina, shi ma mutanen shi ajiri na Sayyidina Umar shi ma sai ya kira ya ku muhajirai. Aka ce ai wannan da'awa ce ta jahiliya. To sai faɗa ya nemi ya harziki tsakaninsu. To akan wannan ne bacin abin ya je ga shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma abu ya kwanta, to shine sai shi Abdullahi dan Ubayy dan Sululu sai yake cewa, yake ga su yan Madina, to fa daga yanzu su mutanen Madina kar su ƙara ciyar da wanda yake gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Suke ga wa mutanen Madina wa har sai sun watse, sai sun rabu da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am, shine Allah ya ce wallahi khaza'inus samawati wal ardi. To ai taskokin sammai da ƙasai kuma duk na Allah ne. Idan kai ka ce kara ƙara ciyar da su, kara ƙara ciyar da sahabbai mutanen Makka, to su har sai su mutanen Madina suke ga yan uwansu mutanen Madina kar su ƙara ciyar da su har sai sun rabu da shugaba. To ai taskokin Allah, fuskokin sammai da ƙasai duk ai duk na Allah ne. Abun Allah kuma ai na annabi ne. Ba ya faɗa ba a cikin hadisi ingantacce, manzala na cewa utitu mafatiha khaza'in al-ardu ila fiyadi, duk taskokin ƙasa ma Ubangiji ya sanya mun su a hannuna. A cikin hadisin Abu Huraira yake cewa ma gashi nan kuna ta iban arziki a ƙasa, duk da arzikin manzon Allah ne. A wani hadisin na Ibn Abbas na Bukhari, manzo Allah yana cewa inni wa inni ana qasimun wa khazinun au kama qala, ni ne mai rabon taskar Allah, ni ne kuma ma'ajin taskar Allah. Duk taskar Allah tana gurin annabi sallallahu alaihi wasallama. To su da za su ringa faɗar haka, walakin dal munafiqina la yafqahuna, sai dai cewa su munafikai ba san haka ba. Na'am.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة وللرسول وللمؤمنين، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Yaquluna, suna cewa la in raja'ana ila al-madinati, idan muka koma daga yaƙin nan na Banul Mustalaki muka koma Madina, la yukhrijanna al-a'addu min hala azallu, wai lallai waɗanda suke maɗaukaka za su fitar da waɗanda suke makaskanta. Wannan ma shi Abdullahi dan Ubay dan Salul shi yake faɗar haka, wai yana nufin maɗaukakin wai kansa kenan, wai shine maɗaukaki. Can kuma azalla ɗin da yake faɗa yana nufin wannan janabi mai girma na shugaba sallallahu alaihi wasallama, subhanallahi, yake faɗan haka. To shine Allah sai ya ce walillahi izzatu. To ai dukkanin wata buwaya ma da girma ai na Allah ne. Shi ya ɗauka girma kuɗi a hannu su ne girma? Inna, ba haka ba ne. Yawwa, duk buwaya ta Allah ce, wali rasulihi, kuma ta tabbata buwayar ga manzansa sallallahu alaihi wasallama, walil mu'minina, sannan kuma ga mu'minai. Walakin al munafiqina la ya'lamuna, sai dai cewa su munafikai ba san haka ba. To an ce lokacin da wannan ta sauka bayan an dawo gida, za a zo za a shiga Madina. Shi Abdullahi bin Ubayyin bin Salul ɗin nan, shugaban munafikan nan, to akwai ɗansa shi ma sunansa Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Salul. An ce sai zara takobi ya zo ya tsaya a daidai ƙofar da za a shiga Madina, kowa yana wucewa, sai da baban nan nasa ya zo ya ce wallahi kai ne kake cewa wai in an dawo Madina wanda yake maɗaukaki zai fitar da makaskanci? To wallahi sai dai in kai ne makaskanci, yake ga baban nasa. Ya ce kuma wallahi sai ka je ka nemi tuba gurin manzan Allah, wallahi sai ka je. To an ce daga nan ne ma kawai sai tafi gurin shugaba, ya je ce ya Rasulullah, ina so kai min izini in kashe babana.
Saboda kakka sa wani ya kashe shi, kai min izini in gama da shi ya Rasulullahi, dan kan wani ya kashe shi kuma in dinga ganin sa da abin. To an ce shugaba sai ya ce a ka ai haka, dan ka kuma jama'a su ci ina kashe sahabbaina sallallahu alaihi wasallama. To amma kaga shi wannan shugaban munafikan kusan shekara kamar ta 9 da hijira ina zaton ya rasu. An ce san da ya rasu shugaba sallallahu alaihi wasallama an ce har mayafinsa ya ɗauko ya sanya masa. Manzo Allah ya shiga har cikin kabarinsa ya fito da shi ya ɗora shi akan wannan ɗinsa mai alfarma sallallahu alaihi wasallama. An ce har haka ya masa. To shine wasu malaman suke cewa abin da ya sa shugaba ya masa haka, sanda aka yi Badar da aka kamo ribatattu fursunonin yaƙi, a ciki har da Abbas wanda aka kamo, Abbas ɗan Abdulmuttalabi. To Abbas kuma mutum ne dogo giant mai jiki, shi ma Abdullahi ɗan Ubay ɗan Sululu mutum ne dogo giant mai jiki. To shi Abdullahi bin Ubay yana munafiki amma kuma yana cikin musulmai, an tafi yaƙin da shi. To sai ya zamo shi babu riga a jikin Abbasu. To sai aka rasa rigar da za ta yi daidai. An ce shi Abdullahi dan Ubay ɗan Salul shi ya ɗauko mayafinsa rigarsa ya bawa Abbasu baffan manzan Allah. To an ce manzan saboda wannan abin da ya baffansa, an ce manzan Allah kuma an ce in kai masa abu sai ya saka ma, in kai ma abin alheri. To wasu sun ce saboda wannan ne a lokacin manzan Allah ya ɗauki mayafinsa ya sa ma manzan Allah kuma ya shige yi gaba zai masa sallah. Har sai na Umar yake cewa ya Rasulullahi ba za a yi masa sallah ba, ya ce ba za a yi masa sallah ba. Yawwa sallallahu alaihi wasallama. Kuma daga ba kuma aya ta zo ta tabbatar da abin da sai na Umar yayi, cewa din Allah ya ce kuma kaka kare wani daga cikin munafikai sallah kuma har abada. Na'am, muje.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهيكم
La tulhikum. La tulhikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada dukiyoyinku da ƴaƴayenku su shigaltar da ku an zikirin layi ga barin salloli biyar. Haka shi nan wannan shine faɗin Malam Bahaku. Shi kuma Hassan Basri ya ce ma'ana kada dukiyoyinku da 'ya'yayanku su shagaltar da ku daga dukkanin abin da Allah ma ya wajabta muku. Duk abin da Allah ya ɗora ma, to kada ka yarda dukiya da 'ya'ya su hana ka, kamar zakka. Kasan 'ya'ya da son dukiya ya hana ka fitar da zakka, wannan matsala ne. Yawwa, kan son dukiya da son 'ya'ya ya hana ka yin zumunci, ya shagaltar da kai gabar yin zumunci. Kan son dukiya da son 'ya'ya ya sanya ka dinga wulaƙanta mutane. Kan son dukiya da son 'ya'ya ya sanya ka ka dinga saba Ubangiji, musamman dukiya. Kada ka yi da dukiya ta shagaltar da kai zuwa ga Allah. Na'am. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasiruna, wa'annan su ne tababbu. Na'am.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na'am. Na'am. Na karanta ma? Wa anfiqu, ku ciyar, yana nufin ya ce nan ma'ana a cikin zakka, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, min qabla an yati ahadukum al-maut, ma'ana tun kafin sababan mutuwa ta zo wa ɗayanku. Sai ya ce rabbi laula akhartani, Ubangiji me zai hana Ubangiji ka jinkirta mu ila ajalin qaribin, zuwa wani lokaci wanda yake makusanci, fa as-saddaqa, domin in samu damar yin sadaka shine in yi zakka, wa akun minas salihina, in zamo daga cikin mutanen kirki, in samu in yi hajji. Shine Abdullahi bin Abbas yake cewa mutum Bai taƙaita ba gurin yin zakka da yin hajji, face idan ya mutu sai ya buraci cewa ina ma za a dawo da shi don ya samu takaita da yi akan zakka yayi. Yawa, shi sa sha'anin zakka abu ne mai ƙarfi da gaske. Ya kamata duk wanda Allah ya ba shi dukiya ya zama ta yi shekara a gurinsa kuma ta kai nisabin zakka, to idan a wannan lokacin in dai ta kai nisabin zakka, to akwai haƙƙin Allah a ciki, ba naka ba ne, ya zama haƙƙin Allah, ka fito ka ba bayan Allah. Shine kaga a cikin hadisin Bukhari manzo Allah yake cewa man atahu Allahu malan falan yu'addi zakatahu musila lahu yawmal qiyamati shuja'un aqra'u fa yatabu fa yaqula ana kanzuka au kama qala. Idan mutum Allah ya ba shi dukiya bai fitar da zakata ba, to a ran tashin kiyama Allah zai suranta wannan dukiyar ta zama kumurci, katon kumurci. Shine irin katon macijin nan zai ta bin mutum duk inda ya fasa kai sai ya ce ni ne wannan dukiyar taka da baka fitar min da zakka ba. In mutum bai fitar da zakka ba, to zakkar sai ta zama katon kumurci, yana mutuwa za ta zo kabari tana ni ne, yana gudu tana to ai dukiyar ka ce da ka ajiye ne baka fitar min da zakka ba. To shi sa a dinga yin ƙoƙari ana fitar da zakka. Yawwa, walan yu'akhkhirallahu nafsan, Ubangiji baya jikinta wata rai iza jaa ajaluha, idan lokacin ta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah masanin da abin da kuke aikatawa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير.
Wannan Surat Tagabun kenan, wadda tana da ayoyi 19, ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da ƙasai, ma'ana komai ma yana tsarkake Ubangiji. Lahul mulku, mulki ya tabbata gare shi, mulkin komai yana gurin Allah, kowa yana cikin damkar Ubangiji, ba wanda ya isa yi wani abu. Shi yasa muna tawassuli da wannan ƙarfin ikon Allah da ƙarfin mulkin nan nasa. Ubangiji, halin da muke ciki a nan ƙasar nan Najeriya, Allah ka nuna ikon ka halaka mana da azzalumai da duk waɗanda suke kashe mutane, suke da hannu a cikin wannan abin. Ubangiji, mun kawo kukanmu gare ka. Ubangiji, ka ce lahul mulku, ka ce mulki naka ne, don wannan ƙarfin mulkin naka Ubangiji, duk abin da ya dame mu a ƙasan nan na sha'anin kashe-kashen nan, Allah kai mana maganinsa. Allah ka halakan mana da duk waɗanda suke kashe-kashen nan da masu hannu a ciki. Allah, mun kawo kuka zuwa gare ka, duk wanda za su taɓa mu, Ubangiji Allah ka baje mana su. Allah kai mana da gaggawa dan Alƙur'ani, dan girman Sayyidina Rasulullahi. Allah, irin halin da muke ciki a ƙasan nan, a kashe yara, a kashe manya, a abin nan, ana cikin tsoro, addini yaƙi, komai yaƙi, a ta kashe mutane. Ubangiji, ban mu da ƙarfi, ban mu da yadda rami, amma Allah ga ka. Allah, mun kawo kuka, muna haɗa ka da annabi, da irin girman da ka ba Sayyidina Rasulullahi, da irin wannan wato nasar nan da ka ba manzon Allah a Badar, wannan tijallin da kai aka yi nasara a kakkashe su Abu Jahalin. Mu ma Allah muna kawo kuka zuwa gare ka. Abin da ya dami ma a ƙasar nan na sha'anin rashin tsaro ɗin nan, Ubangiji Allah, kai mana maganin abin saboda annabi. Na'am. Walahul hamdu, kuma dukkanin yabo ya tabbata ga Ubangiji, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Ubangiji mai iko ne akan komai. Na'am.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير.
Huwa allazi khalaqakum, shine wannan fa da ya halicce ku Allah. Faminkum kafirun, a cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'minun, kuma a cikin ku akwai mu'minai. Wannan tun asalin halitta Allah ya kaddara haka. Akwai wanda tun can fil azar Allah ya kaddara kafiri ne, zai daso cikin kafirci, ya rayu cikin kafirci, ya tafi cikin kafirci. Wannan ana haka. Akwai wanda Ubangiji kuma ya kaddara a cikin asalin halitta shi musulmi ne, zai dawo ya rayu yana musulunci kuma ya mutu yana musulmi. Allah sa muna cikin su. Akwai wanda kuma zai rayu a can fil azal kafiri ne, zai taso yana cikin musulunci, ya rayu cikin musulunci, ƙarshen kuma sai gurɓace.
To Allah ka kiyaye mu. To su kansu daga cikin malamai sun ce wannan nadiri ne yake faruwa. Yawwa, kullum mai sirrin lama khuliqa lahu. Yawwa, nadiri ne yake faruwa. Kaga mutum ya taso musulmi, ya cikin musulunci, ya mutu kafiri, yana faruwa, amma nadiri ne, haka malamai suka faɗa. To Allah sa mu ƙarshen mu yayi kyau. Allah sa yadda muka ga farkon muke sa ran ta yi kyau, Allah sa ƙarshen mu ma yayi kyau. Na'am, wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Wato duk bayan Allah za ga ba abin da suke tsoro irin ƙarshen kowa, ƙarshen shi sa Allah sa ƙarshen mai kyau. Allah ya sa duk wanda bai sanya ƙarshen sa zai ba, ai ba da zai yi nutsu a duniya. Duk mutumin da bai sanya ƙarshen sa zai kasance ba, zai nutsu a duniya ba. Za ka miƙe kafa ba. Yawwa, ba za ka miƙe kafa ba, ka sanya aka yi ka ba. Sai dai raja'i, muna kyautar raja'in cewa mu muminai ne kuma za mu mutu muna cikin musulunci. Khalaqa samawati wal arda, Ubangiji ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya. Wa sawwara kuma Allah ya suranta ku, fa hasana suwarakum, kuma ya kyautata surar taku din. Ma'ana ya halicce ku a cikin shakali mai kyau, yi ma kai, yi ma wuya, yi ma ƙirji, yi ma kafafuwa, bai ma kamar irin ko kadangare ba ko wata dabba ko jemage, duk bai ma wannan ba. Yi ma komai tsaf, yi ma kyakkyawar sura. Wa ilaihil masir, kuma koma ta tabbata zuwa ga Allah. Na'am.
ألم ياتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Ya'lamu ko? Ya'lamu ma fis samawati wal ard, Allah ya san abin da yake cikin sammai da ƙasai. Wa ya'lamu ma tusirruna, ya san abin da kuke boyewa da abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani da abin da kira za su ka tattare. Alam yatukum naba'ul ladina kafaru, ai tabbas ku kafaran Maka labaran wa'annan da suka kafirce ai ya zo muku min qabalu, tun kafin ku. Fa zaqu wa bala amrihim, wadda sai suka ɗanɗani wato uƙubar kafircinsu tun a nan duniya. Wala hum azabu dalim, kuma azaba mai raɗi ta tabbata gare su a lahira. Na'am.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Zalika, wannan azabar tasu da aka yi a nan duniya, da annahu, sababinsa, kanat tatihim rusuluhum bil bayyinati, ma'aikansu sun kasance suna zo musu da hujjoji wanda suka mabayyana. Faƙalu, sai su ce wai yanzu mutum, wai mutum shine zai dinga shiryar da mu? Sai suka raina, wai mutum shine zai dinga shiryar da mu? Fa kafaru, don haka sai ya zamo sun kafirta da sababin wannan faɗi nasu na cewa mutum. Kuma yawanci idan ka duba a cikin Alƙur'ani, duk inda za ka ga yawanci Alƙur'ani ya zo ana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yanzu mutum, mutum, za ga faɗin kafirai ne, ba dai su muminai ba. Yawa, su muminai wato Muhammadu basharun walaysa kal bashari, bal huwa yaqutu kal bainal, bal huwa yaqutu bain kal hajari. Shi ma shugaba sallallahu alaihi shine cikakken mutum, amma kuma mutum ne ba irin kowa ba. Al-insanul kamil kenan, mutum ne ba irin kowa ba, sallallahu alaihi wasallama. Shi ne ce fa kafaru, don haka sai suka kafirce, wa tawallau, suka ba da baya ga barin imani. Wastaghana Allah, sai Ubangiji ya wadata gabarin imanin su. Wallahu ganiyun, Allah wa mawadaci ne gabarin halittarsa, hamidun, kuma abin godewa ne a cikin ayyukansa. Na'am.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Na'am, za'amal lazina kafaru, wa'annan wanda suka kafirci suna raya cewa allan yub'asu, cewa su ba za a tashe su ba bayan mutuwa. Qul bala wa rabbi la tub'asunna, ka gaya musu ya rasulullahi, ba haka ba ne, na rantsi da Ubangiji na, wallahi za a tashe su bayan sun mutu, sai an tashe su. Sun malatu nabba'unna, Sannan za a ba ku labari bima amiltun, da abin da kuke aikatawa, da duk abin da kuka aikata za a ba ku labari. Wa zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne a gurin Allah. Shine kaga a cikin hadisin Turmuzi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjumanun. Babu ɗaya daga cikinku, kowa daga cikinku Ubangiji sai ya yi zance da shi, babu wani mai tarzama tsakaninsa da Allah. Za a tambayi mutum an umrihi fi afanahu, yaya rayuwarsa, ya mutum ya ƙarar da rayuwarsa. Wa an jismihi fi ablahu, za a tambaye shi akan jikinsa, yaya ya tsofar da jikinsa. Wa an malihi, za a tambaye shi akan dukiyarsa, ta yaya ya samu dukiyarsa kuma ta yaya ya kashe dukiyarsa. Kowa sai ya zauna shi da Allah ba tafinta, sai an tambaye shi akan wannan. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am. To. Amin. Ayi addu'a akramakallah. Amin. Amin. Assalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin.